Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Laraba. Muna 9 ga watan Sha'aban, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 24 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda tashin farko za mu bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya yi wata ziyara ta wuni guda a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Bisu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da ya isa a filin jirgin birnin Abidjan mai suna Felix Houphouët-Boigny na ƙasar Cote d'Ivoire, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya samu kyakkyawan tarbo daga daraktan fadar shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire, cewa da Fidel Sarassoro, kafin ya gaisa da ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar Nijar a ƙasar ta Cote d'Ivoire da kuma 'yan asalin Nijar da ke rayuwa a ƙasar ta Cote d'Ivoire da suka fito da fifi domin karrama shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou. Bayan sun gana kai tsaye da Fidel Sarassoro, daraktan na fadar shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire, tawagar shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ta wuce zuwa fadar shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire, inda shugaba Alassane Ouattara ke jiran su. Bayan gaisuwa da fatan alheri a tsakaninsu, shugabannin ƙasashen guda biyu sun yi wata gajeruwar ganawa kafin su jagoranci taron 'yan jarida. A wannan taron ne shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi bayani akan dalilin wannan ziyara tasa. Ya ce, "Na zo ne da niyyar in yi maka godiya a matsayinka na shugaban ƙasa kuma babban amini na, sannan kuma in yi maka bankwana, saboda ni kam nan da 'yan kwanaki kaɗan, ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa, zan sabka daga kujerar mulkin ƙasar Nijar, inda zan ba da sandar jagoranci ga sabon shugaban ƙasa wanda 'yan Nijar suka zaɓa a sakamakon zaɓuɓɓukan da suka gudana a ƙasarmu, musamman zaɓe na shugabancin ƙasa karo na biyu da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata." Bayan haka kuma, in ji shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, ya ce, "Na zo ne kuma in yi maka gaisuwa ta ta'aziyya ta rasuwar Firaministar ƙasar Cote d'Ivoire Mohamed Bagayoko, wanda Allah ya yi wa cikawa a kwanakin baya. Da sunana da suna al'ummar Nijar baki ɗaya, yana kan gaisuwa ta ta'aziyya ga gwamnati da kuma al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire. Da fata Allah ya gama rai da gafara. Banda wannan kuma, makasudin wannan ziyara tawa," in ji shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, "shine ina son in yabi kyakkyawar hulɗar da take tsakanin ƙasashenmu guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, da ma musamman kyakkyawar hulɗar da take tsakanina da kai a matsayinmu na shugabannin waɗannan ƙasashe guda biyu, musamman dangance da irin nasarorin da muka samu muka cimma a gungun ƙasashe na UEMOA da na CEDEAO da ma na Afirka baki ɗaya, hasali ma dangance da tsarin nan da aka girka na kasuwa bai ɗaya tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka mai suna ZLECAf, wanda ni na sani ka bani gudunmuwa sosai da sosai. Saboda haka ina maka godiya, kuma ina kan godiya ta ta musamman zuwa ga ƙasar ta Cote d'Ivoire akan goyon bayan da ta bani da kuma gwamnatinta har na samu na sauke wannan nauyi na kuma cika wannan alkawali na girka ita wannan kasuwa ta ZLECAf. Bayan haka ina kan gaisuwa kuma da godiya da jinjina ga gwamnatin Cote d'Ivoire, musamman ma zuwa gare ka shugaba Alassane Ouattara, game da irin gudunmuwar da ka bamu akan sha'anin tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci," in ji shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou. Ya ce irin tallafin da kake ci gaba da badawa na kuɗaɗe domin a shawo kan ita wannan matsala, mu dai a yanzu sai dai mu ce Allah maɗaukakin sarki ya biya ka kuma ya biya ƙasar Cote d'Ivoire game da irin yadda ta taimaka mana sosai cikin wannan kokowa. Kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki zai bar danƙon zumuncin da ke tsakaninmu. Wannan kula da kuma kyakkyawar hulɗa da take tsakaninmu, muna fatan za ta ɗore har abadan abada, in ji shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou. Daga nasa ɓangare, shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya ce, "Na yi murna sosai game da wannan ziyara da ka kawo mani da kuma wannan gaisuwa ta ta'aziyya da ka zo ka taya mu juyayi. Allah maɗaukakin sarki ya biya ka."
Sannan bayanin da ka yi, in ji Alassane Ouattara, ya ce bayani ne wanda ya ratsa ni har a zuciyata. Kuma wannan ya nuna tsantsar amincin da ke tsakaninmu na gaskiya, kuma wanda yake tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire, dangantaka da zumuncin da ke tsakaninsu na shekaru aru-aru. Dangance da sha'anin tsaro kuma a yankin Sahel, in ji shugaba Alassane Ouattara, ya ce ina ƙara nanata maka cewa alƙawalin da na ɗauka na dafa ma ƙasashen Sahel yana nan daram. Zan ci gaba da tallafawa da kawo gudunmuwa ta har sai an yaƙi ta'addanci kwata-kwata daga yankin Sahel, an dawo da kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashen baki ɗaya, in ji Alassane Ouattara. Bayan an kammala shi wannan taron 'yan jarida ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi bankwana da shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda ya yi masa rikiya tare da ya masa fatan sabka lahiya. Jim kaɗan bayan haka shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou da tawagarsa sun samu isowa a nan gida Nijar a ranar jiya da yamma, inda suka sabka a filin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, inda Firaminista Brigi Rafini da mambobin gwamnati da shugabanni na madafun ikon ƙasa suka yi musu lale marhabin da dawowa.
Sabon zababben shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Omar ya yi rantsuwar kama aiki a yau da safe a zauren majalisar dokoki, inda ya yi rantsuwar na a gaban wakilan wato alkalai na kotun tsarin mulki da kuma 'yan uwa da amina arziki. Sannan ya ɗauki alkawalin cewa zai yi aiki da gaskiya akan adalci. Gwamnatin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnati Prime Minister Brigi Rafini tare da abokanin hulɗarsu na ƙasashe masu hannu da shuni sun shirya wani taro a yau da safe. Taron ƙasa da ƙasa ne wanda zai ba da damar samar da shawarwari na musamman da za a tunkari yadda za a bi hanyoyi na ganin cewa an wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel da yankin kogin Chadi. Baro Arzika ya shirya mana rahoto.
Hukumar ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa HACP ce ta shirya wannan taron na kwanaki 2 a nan Yamai domin tattaunawa akan zancen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin Sahel da kuma yankin tafkin Chadi. Waɗannan yankunan guda biyu dai yankuna ne da ke fama da munanan hare-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda, hare-haren da ke jawo ma ƙasashen yankunan babban koma baya ta fannin tattalin arziki da kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Kuma ƙasashen ke ganin akwai buƙatar su haɗu su zauna su yi shawarwari domin lalabo hanyoyin magance matsalar. Prime Minister Brigi Rafini ne ya jagoranci buɗe zaman taron da sunan shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou. Kafin ya soma jawabin nasa, sai da Prime Minister Brigi Rafini ya buƙaci mahalarta taron su yi shiru na minti 1 a matsayin nuna jimami game da rashin da Nijar ta yi 'yan kwanakin baya-bayan nan cikin hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a cikin jihohin Tawa da Tilaberi. Da yake magana akan dalilin shirya wannan taron, Prime Minister Brigi Rafini ya ce ƙasar Nijar na cikin tsaka mai wuya ne saboda tana tsakanin yankin na Sahel da yankin tafkin Chadi masu fama da hare-haren 'yan ta'addan. Kenan ta fi kowace ƙasa son a zauna a tattauna a samu gano bakin zaren wannan matsala ta ta'addanci da ta ƙici ta cinyewa. A cikin kwanaki 2, mahalarta taron da suka hada da ƙwararrun masana da suka zo daga ciki da wajen ƙasar ta Nijar za su yi nazari mai zurfi tare da magabata na gwamnati domin ba da shawarwarin da ƙasashen yankin ka iya yin amfani da su don shawo kan al'amarin na ta'addanci. A cikin jawabinta, wakiliyar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya PNUD a nan Nijar, Louise Aubin, ta ce ta yi farin ciki da aka samu shirya wannan taron, wanda ta ce ya zo daidai lokacin da ya kamata, ganin yadda yankin na Sahel da na tafkin Chad ke samun miyagun hare-haren da ke tsunduma jama'a talakawa cikin dogon zulumi dare da rana. Louise Aubin ta yi amfani da wannan dama domin isar ma hukumomi da al'ummar Nijar da ta'aziyyarta biyo bayan hare-haren da ƙasar ta fuskanta kwanakin baya, ta kuma tabbatar ma gwamnatin ta Nijar da ma gwamnatocin sauran ƙasashen da lamarin ya shafa cewa Majalisar Ɗinkin Duniya a shirye take ta ci gaba da tallafawa don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankunan na Sahel da tafkin Chadi. Daga nasu ɓangare, sakatare janar na ƙungiyar G5 Sahel, Ambasada Muhammad Sambo Sidiku, ya ba ma shugaba Isuhu ya yi game da hangen da ya yi tsawon shekaru da dama na cewa wajibi ne ƙasashen yankin Sahel da na duniya su haɗa ƙarfi domin ɗaukar ƙwararan matakan da za su taimaka a magance matsalar ta'addanci, domin ta haka ne kaɗai za a iya samar da ci gaba mai ɗorewa.
Jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban gwamnati Firayim Minista Brigi Rafini ya yi wasu ganannaki guda biyu. Ganawa ta farko ya yi ta ne da wakilin ƙungiyar ƙasashen nan biyar na yankin Sahel, mamba a ƙungiyar G5 Sahel, Muhammad Sambo Siddiku, da ya bayani dalla-dalla kan irin matakan da suke ƙarfafa cewa za a kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan yanki na Sahel. A ɗaya sharin kwa, ganawa ta biyu da shugaban gwamnati Firayim Minista Brigi Rafini ya yi, ya yi ta ne da wakilin wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali na yankin ƙasar Mali, Malam Muhammad Saleh Annadif. Sannan kuma shine magatakarda na ƙungiyar nan ta bayar da tallafi ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Game da shirye-shiryen tunkarar wata mai alhurma na azumin Ramadan, kamar yadda suka saba a kowace shekara dai, hukumomi tare da haɗin gwiwar wato amshaƙan 'yan kasuwa sukan shirya taro domin tattaunawa yadda za a ƙayyade farashin kayayyakin masarufi. An gudanar da taron ne a ƙarƙashin jagorancin ministan kula da sha'anin kasuwanci Sadu Saidu. Baro Arzika ya haɗa mana rahoto a nan ma.
Shi dai wannan watan na Ramadan, kamar yadda kowa ya sani, kamar kuma yadda shi kansa ministan kasuwancin Sadu Saidu ya faɗa yau ɗin gaban 'yan kasuwan, wata ne da jama'a ke da buƙatar kayayyakin masarufi sosai da sosai. Ministan ya ce binciken da suka yi ya tabbatar musu da cewa ya zuwa yanzu akwai isassun kayayyakin masarufin a cikin kasuwa, babu wata matsala. Sai dai duk da haka ya yi kira ga 'yan kasuwan su ɗau matakan da suka dace a ci gaba da samun kayayyakin ba tare da sun katse ba, kuma a cikin farashi mai rahusa. Gwamnatin daga nata ɓangare, in ji ministan kasuwancin Sadu Saidu, tuni ta ɗau matakai don sulhunta ma jama'a talakawa, domin ton 76,662 na kayayyakin abinci da kuma ton 2,500 na sukari gwamnatin ta saka a cikin ƙasa domin sayar ma jama'a talakawa a cikin farashi mai rahusa. Alhaji Sama'ila Hatimi, wanda aka yi sani da sunan Ila Mai Aya, shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa. Na kuma tuntuɓe shi domin jin alƙawalin da 'yan kasuwan suka ɗaukan ma gwamnatin.
Azumi wanda ya wuce, bisa kiran da aka yi, 'yan kasuwa sun kawo nasu ƙoƙari, sun kawo nasu gudunmuwa, inda aka yi wannan azumi lahiya kuma aka kare shi lahiya. Kenan a halin yanzu ma muna kira da babban murya ga 'yan kasuwa bisa ga wannan kira da minista ya yi, bisa ga wannan ziyara da kawo da sunan gwamnati, tunda bisa ga maganganun da ya ɗauka ya nuna cewa shi ma gwamnati ya kana shi ƙoƙari bisa ga abin da ya shahi céréales, ma'ana cimaka, ya rage mata kuɗi, yana nan yana sai da farashi mai rahusa. Kuma akwai sukari wanda suka yi annonce ton 2,500 waɗanda zai saidawa a cikin wannan farashi mai rahusa. Kenan mu ma 'yan kasuwa ya kamata mu kawo namu gudunmuwa, ya kamata mu kawo namu taimako kamar yadda muka saba. 'Yan kasuwa daban-daban sun ɗauki magana da masu sayar da ɗanyun kaya da masu sai da duka abubuwa waɗanda aka aiki da su, ma'ana abubuwan masarufi cikin wannan wata mai alfarma. Sun ɗauki engagement, sun ɗauki alƙawalin cewar in Allah ya yarda, kamar yadda suka saba, za su kawo gudunmawarsu, za su kawo ƙoƙarinsu har wannan wata mai alfarma shi zo lahiya kuma ya ƙare lahiya kamar yadda aka saba.
Sai dai duk shekara a albarkacin irin wannan taron, 'yan kasuwan kan ɗau alƙawallan cewa za su samar da kayayyakin masarufin arha kacaf. To amma kuma da zaran azumin ya fara, farashin kan yi tashin gwabron zabo, lamarin da ke ɗaure ma jama'a kai.
Matsalolin da aka samu so da yawa ga ƙananan détaillants ne ake samu wannan matsala. Su ko waɗanda aka réunion da su a nan, waɗanda ka ɗauka alƙawali, su ne mutane na waɗanda ke kawo kaya jimilla, ma'ana grossistes. Su ƙananan 'yan kasuwa in sun kasala suka je cikin anguwa, a nan da aka samu matsaloli. Amma a halin yanzu Chambre de Commerce ta ɗauki alƙawari in Allah yarda za a yin farmekin kwamiti daban-daban waɗanda za su tiya haccan cikin ƙananan anguwoyi don saboda a ga yadda abubuwa ka gudana, kuma a yi kira ga ƙananan 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su kama wannan kira da aka yi, kuma da alƙawalin da su ma 'yan kasuwa grossistes suka ɗauka, yadda suka saida musu da rahusa, su ma ya kamata in sun ka zo cikin anguwa su saida waɗannan kaya da rahusa.
Muna tambaya ga minister, duk inda ake saida abinci da rahusa, a iya cewa wakilanmu su ma suna zamne su sa ido. Shi wannan zai kawo wato kawan matakin waɗansu magashin gari su kaɗai su ci albasa. Shekarun baya, sai ma in ce har ma shekara wannan wadda ta huce, lokacin da muka zagaya wajen 'yan kasuwa, su ma sun ba da koke-koke Na cewa da suna son kawai wanda suke kawo muna sauƙi mu masaya, su ma a samu musu sauƙi a irin wannan lokaci. To kenan muna fatan gwamnati shi ma ya ba da gudunmuwa a wannan fannin.
Ma'aikatar ministan kasuwancin tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyin kare hakkin jama'a sun ce za su bi sau da kafa domin tabbatar da cewa 'yan kasuwan sun kiyaye, sun yi aiki da farashin da suka tsaida, wanda kuma ya fanɗare, idan ta kama doka za ta yi aiki a kansa.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke